Shaidan ya fusga ya bi shi, ai a gurin Allah ba shi da hanzari. Ai ba wani musulmi da yake da uzuri a gurin Allah in ya bi Iblis, ba shi da shi. Yaƙi da ka sani na duniya wanda ake a zamanance, akwai kalma guda ɗaya: information is power. Samun labari da info shine ƙarfi, ba tarin makamai ba ne. Duk ƙasa tafi information, ita ce tafi kowace ƙasa ƙarfi. To shine yaƙi. Strategy na sanin inda abokan gaba suke da kwantansu kaf, in ka sani su ruwa suke, ya ka gama da su. To Iblis duk abin da zai yi na wato shari, Qur'ani ya gaya mana, don me ba mu ba? Wa kana shaytanu lil insani khazula, haka ya gaya mana. Ta kazuba yake maka iza mai kan turuwa, zaka bi shi. Yace inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Zamu ba za mu muka bi shi, mun bi shi, amma ya gaya mana. Sannan ya gaya mana sharrin da zai yi in kiyama ta tashi. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Sai an cika lacce a ce a sharare a saurara. Allah ya muku alƙawari na gaskiya, annaba sun ga mu gaskiyar Allah kuka iji, ni na yaudare ku kuka bi ni. Ba cikin ku da ƴan wuta a shararai akwai wanda na kama ni san ɗauka shi kan sabo? In akwai ya faɗa mu. Haka zai ce, illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Ko zargi kansa ba ko zarge ni. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikhiya. Ni yau ba zan iya kuɓutar da ku ba, ne wa iya kuɓutar da ni ba. Duk Qur'ani sai ga wani wannan, kuma mu je mu bi ilimin sai wani abu. Ai an gama da shi, duk strategy sa Qur'ani ya ga mana, muna da information, mun fi ƙarfin sa. Na malamin sun ce suka dinga bi suna ta rubutu akan sharansa, cewa zuciyar nan ita kaɗai yake bi, ita yake bi, ita yake bi abu. Annabi sai dai tuna mana yadda za a kare shi. Lokacin da annabi yana itikafi ya fito da magariba cikin ƙwaryen masallaci, fito bakin ƙofa da shi da mace suna tafiya alayhi salam. Sai mutum bi mutanen Madina suka wuce, sai gaishe ce ku dawo, kun ga wannan mai ɗaki na ce Safiyatu bintu Huyay, shine maganin Iblis, ita ce. Ya Rasulullahi, ya ce na yadda, amma ku sani shedan shiga yake jikin mutum yau kamar jini, sai ku tafi ku dinga cawa ce wannan. Tun da kuka ga to ba dama Iblis ya shiga ranku, ba zai maku tasiri ba, an gama.
Assalatu wassalamu alaikum.
Shi yasa ba a barin ƙofar tuhuma, to sai a ba Iblis dama, zai je sa mutum a cikin wani abu. To da ka duk abin da Iblis zai cutatar da mu, Qur'ani ya gaya mana, annabi sun ya kuma toshe mana hanya. Malamu sun ta faɗar wannan, kar kai fushi. Wani ya ce ya Rasul ausi ne, ce la ta gadab, ausi ne la ta gadab, ausi ne la ta gadab. Sai haƙure, san ba shi da wata hanya sai wannan. To don haka Iblis dan ya zo ya wani abu aka kuma an ta ba da kisoshin duk da yau al'umma a duniya, ai ba mu da za a yi mu ce muna da uzuri wurin Allah mun bi Iblis, an gama da shi tunda an gama mana komai. Eh, to amin, alhamdulillah.